Duk yanda mace take son ka, za ta iya rabuwa da kai idan ta samu wanda ta ji a zuciyanta ya fi ka. Ya kamata ku san cewa akwai bambancin soyayyar mace da namiji. Ko labari mace ka bata cewa kana da wani aboki, kai nuna cewa ya fi ka, ka bata labari, a yana da kaza, yana da kaza. In kai wasa sai ta yi ƙoƙari ta samu number wayan shi ta ringa chatting da shi. Inda za ta samu hanyar da zai ce yana son ta, za ta yi soyayya da abokinka. Saboda ita mace da zaran ba ma ta ga mutum ba, ka bata labarin abu mai kyau tattare da wani, ko bata gan shi ba, za ta ji tana son shi. Ka bata labari kawai. Shi ya sa mata suna da rauni. Shi ya sa za ka ga mace kun jima kuna soyayya da ita, ka yi mata komai, ka taimaki iyayenta suna asibiti, ka taimake su, ka taimake su, babanta ka ba shi kuɗin sana'a ya yi sana'a, ita ka taimake ta, amma rana ɗaya ta rabu da kai ta koma gun wani. Saboda kai kana birge ta na wannan lokacin ne. Yanzu ta samu wani wanda ya fi ka, yana birge ta. Su feelings ne a Turanci. Idan mutum yana feeling ɗinka yanzu, zai canja zuwa wani. Shi kuma namiji yana soyayya ne with all his heart. In ya je yana son mace, yana son ta ne. In ba wani abun da mace ta yi na abun kunya ba, yana wahala ka ga namiji ya rabu da mace. Amma mace ba haka ba ne. Shi ya sa za ka ga mace da zaran ta jona university ko ta jona makaranta, high institution ko college ko diploma, za ka gani soyayya da take maka ya ragu. Saboda me? Tana tunanin cewa ta samu wanda ya fi ka, ko kuma tana tunanin yanzu ita ba ajinka ba ne. Ya kamata ku fahimci mace. Shi ya sa za ka ga mace da bata da babban waya, yanzu tana da babban waya. Sai ka gani yanzu ta fara chatting da maza, hankalinta ya fara karkata gunsu. To yanzu akwai wani wanda ya fara birge ta. Shi ya sa idan mace tana da access, tana da hanya, tana hawa social media, tana posting hotonta a social media, wannan ka ƙudurta a ranka cewa wannan ba matan aure ba ne, wannan matan kowa ne, ta zama public property. Saboda me? Ta zama na cewa tana da wani mentality na tana so ta birge kowa. Duk yanda kuke da ita, tana neman wanda ya fi ka, because a social media dalilin da ya sa take posting hotonta, tana posting hotonta saboda wani ya yaba. Da zaran ta samu wani wanda ya fi wani, haka za ta ringa rabuwa da kai ta koma gun wannan. Ta koma matan kowa da kowa. Idan yarinyanka tana social media, Facebook, TikTok, kuma tana posting hotonta, za ka iya rasa ta. Za ka iya rasa ta sosai ma kuwa. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Videos ɗina yanzu zai koma YouTube insha Allah.